Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, zan nuna muku hanyar da za ku bi ku tura saƙo a WhatsApp ba tare da kun yi saving na lambar mutum ba. Wato wannan wata hanya ce mai sauƙi wacce za ta ba ku dama kai tsaye ku tura ba sai kun yi saving ba. Kamar dai yadda aka sani, yawancin WhatsApp idan za ka yi mutum magana a lambar sa, to dole ka karɓi lambar sa ka yi saving ɗinta sannan ka samu damar da aka tura masa saƙo. Wanda hakan yana wahalar da mutane, sannan kuma hakan yana kashe wa wasu kasuwa, musamman ga masu business a WhatsApp. To yana da kyau a ce kun bi wannan hanya da zan nuna muku domin za ta taimaka muku sosai, saboda bayan da a ce ka tallata kayanka kuma ƙarshe ka sa lambar ka. Kaga kenan za ka wahalar da mai karatu ko mai saya, sai ya karanta sannan ya ɗauki lambar ya zo ya saving a kan wayarsa sannan kuma ya zo ya yi maka magana. Wanda idan aka yi save ɗin ma lokacin an yi refresh sannan za ta hau. To wannan hanya da zan nuna muku, za ku iya yi wa namba magana kai tsaye ta je WhatsApp. Wato idan kuka rubuta kai tsaye message ɗin zai je kansa, sai ku yi chatting da ba tare da kun yi saving lambar sa ba, wanda daga baya sai ku yi saving ɗin idan kuna so. Wannan abin zai taimaka sosai da sosai. Yanda abin za a yi shine, amma kafin mu shiga ga yanda za ku yi, idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa sannan a yi like na wannan bidiyo. Idan kuma ka danna ƙararrawa, ka yi share ɗinsa domin wasu amfana. Yanda za a yi abin shine, da farko ka buɗe browser na wayarka kamar Chrome ko wata browser wacce kake amfani da ita, sai ka shiga. Misali ka kwafo lambar mutum already kana da ita, kafin ka yi saving ko baka so ka yi saving, kai tsaye sai ka shiga cikin browser. Bayan ka shiga sai ka shiga wajen rubutu kamar haka, sai ka rubuta kamar haka wa.me, sai ka yi slash, sai ka sa code ɗin ƙasar wanda aka tura message ɗin. Misali idan ɗan Najeriya ne, kaga yana farawa da +234, sai ka sa +234 kamar haka. Daga nan kawai sai ka sa number wayarka, amma ka cire zero na farko. Misali gashi ina sa number wayata, ga number wayata ma ta fito kai tsaye, ga ta nan. To kawai sai ka danna. Bayan ka danna, daga nan za ka ɗan jira kaɗan. To kaga kai tsaye zai kawo ka nan continue to chat. To kawai sai ka danna wurin. Bayan ka danna zai kawo ma WhatsApp, sai ka danna kan WhatsApp. Idan ka danna kansa, to kawai sai ka shiga, za ka ga ya kai ka WhatsApp, ka ga direct ya kawo ka inda za ka yi masa message. To za ka ga number sa ba suna ko ce ba saving. To kaga kenan ka yi masa message ba tare da ka zo ka yi saving ɗin number sa ba cikin sauƙi. Wanda hakan zai taimaka musamman wanda suke kasuwanci a WhatsApp, za su iya sa link ɗin nan. Idan maimakon su sa number su, sai su kwafo wancan abin da na rubuta wa.me ko .me sai slash sai number waya, sai kana sa shi haka, to zai zama kamar link. Zan rubuta shi misali kamar a nan, misali ka rubuta kamar haka. Misali gashi, misali sai ka yi haka, sai ka sa plus sai 234 sai number waya. Yawwa, to kun ga, to idan za ka rubuta number ka akan WhatsApp ko a cikin wani posting ka ko wani abu musamman da aka tura a social media ko Facebook ko wani wajen, in za ka rubuta, to kana rubuta ta a wannan haka, kai tsaye da an danna za ta kawo mutum cikin WhatsApp ɗinka. Kaga kenan ba ka wahalar da shi wajen sai ya je ya yi saving sannan ya zo ya yi maka magana ba. Kai tsaye zai iya maka magana, wanda daga baya idan yana so zai iya saving ɗinka. Wannan hanya ce mai sauƙi da za ta taimakawa musamman masu kasuwanci a WhatsApp da sauran waɗanda suke so ana tuntuɓar su a WhatsApp kai tsaye ba tare da ana shan wahala ba. Saboda wani idan ya karanta abin naka ko ya ji jawabin naka, to maimakon ya zo ya saving ɗin nan, sai kawai ya ma haƙura, sai daga baya ko zai akan lokaci. Amma da zarar ka haka, to ka ba mai karatu ko mai sauraro damar ko in ce sauƙin da zai tuntuɓe ka kai tsaye ba tare da wani wahala ba. Wannan shine hanyar da ku bi ku tura saƙo a WhatsApp ba tare da kun yi saving na lambar mutum ba. Na gode, a yi share ɗinsa domin wasu amfana. Allah ya sa mu dace.